الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda aka ji, a gabar da muka kwana a jiya ita ce gabar da shi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya shiga kurkuku tare da wasu matasa guda biyu. Matasa suka ga kirkinsa da halinsa mai kyau, da gani wannan ba ƙaramin bawan Allah ba ne. Da haka suka ga da suka yi mafarki, da suka ba shi labarin mafarkin don ya fassara musu. Dan sun ce mun ga kana da cikin mutanen kirki masu alkhairi. To maimakon ya ba su amsa kamar yadda muka ji, sai bi hanyar da zai fara musu da'awa, domin a lokacin zuciyarsu ta amintu da shi. Da haka bari in gaya musu da abin da fi muhimmanci fiye da fassarar mafarki. Kamar da muka ce, yana da kyau mai da'awa ko mai wani faɗakarwa shi ma in duk la'akari da irin wannan. Bisa za ka sau da wa'annan sallallahu alaihi za a zo a tambaye shi, sai ma i gyara maka tambayar, sannan i baka wata amsa, ko i fara maka wani bayani sannan i baka wani amsa. Laka yana da kyau idan mutum ya zo ya tambaye ka, wallahi ka ji na saki mata ta ne, to kuma kaza kaza kaza, to fara nuna masa illar saki, cewar haƙuri ake yi da sabon gini ƙara yaɓe, ka yi haƙuri. Don haka kuma kai ma Allah haƙuri ba, Allah ma da ya haɗe haƙuri ke da kai, ballanta dai kai ba za ka yi haƙuri da wacce take abokiyar rayuwarka ba. Sai kai masa wannan da so, daga nan kuma sai ka bashi fitawarsa. Saboda haka sai da ya ɗau dogon bayani, ina faɗakar da su, ina wa'azantar da su, sannan ya gaya musu cewar to ya ku abokaina na zaman kurkuku, ɗaya dai zai koma aikinsa na shayar da mai gida giya. Ɗaya kuma za a kashe shi ne, tsire shi za a yi, tsuntsu ya riƙa tsatsagar kansa. Kwafi al'amuran da zai yi tastafiya. Suka ji haka sai suka ce ai ƙarya suke, sai ce ai kuma Allah riga ya hukunta, an riga an hukunta lamarin da kuka nemi fatawa a ciki. To yanzu za mu ci gaba. Wa ƙala ko?
Nan.
Wa ƙala lillazi zanna annahu na ji. Wa ƙala lillazi zanna annahu na ji. Shine kuwa?
Shi.
Sai Allah yake gaya mana, sai ya ce wa shi Annabi Musa, ya ce lillazi zanna annahu na ji, da wanda ya tabbata tsira zai yi shi. Ma'ana wannan wanne ne mai tsirar?
Mai shayar da giya.
Mai shayar da mai gida giya ko? Sai ya ce masa, wa qala lillazi zanna annahu na ji madhkurni inda rabbik. Da wanda ya tabbatar cewa cikin su biyun shi zai tsira, sai ya ce ka ambaci bayani na a gurin mai gida. Ka ambaci bayani na a gurin mai gida. In ka je ka ga mai gida cewar kaza kaza kaza, akwai wani bawan Allah da yake tsare yau wajen shekara da shekaru, an tsare shi da zalunci, ka ba shi labari. Fala bisa ko?
No.
Fala bisa fisijin fa an sahu shaytan, fa an sahu shaytan zikra rabbihi, sai shaytan ya mantar da shi ambatan ubangijinsa. Kuna kwancin karatu na? Bari in sake faɗin ma'anar. Su cikin mutum biyu na dama ɗaya dai ya ce kashe shi za a yi, fassara mafarkinsa kenan, ɗaya kuma zai koma kan aikinsa. Sai ya ce kamar yadda Allah ki ga misali Yusuf ya ce ka cewa mai gidanka ka ambaci bayani na, in ka je ka gaya masa kaji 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 na baro a kurkukun nan akwai wani bawan Allah kaza kaza kaza. Sai Allah yake gaya mana fa an sahu shaytanu, sai shaytan ya mantar da shi zikira rabbihi, ambatan ubangijinsa. Wa aka mantar? Wa shaytan ya mantar?
Ɗan aike, ɗan aike.
To wannan da kuka faɗa, wasu malaman suna cewa Annabi Yusuf ne, amma gaskiya Annabi Yusuf hasha, annabin Allah ne, ba zai mance ubangijinsa ba zai mance ba. Saboda haka rajihin kauli sai shaiɗan ya mantar da wancan mutum da aka ce da ya ce ya faɗawa mai gida, sai ya mantar da shi tuna Allah ba, balle ya tuna bayanin Annabi Yusuf. Kun gane? Sai mance ba tuna Allah ba komai, ka balle ta dai kuma tuna matsala Annabi Yusuf. Wannan ta jawo fala bisa fisijina, Allah kuma da shiyo haka sai isa Annabi Yusuf ya zauna fisijina a kurkukun nan bir'a sinin, wajen wasu shekaru. Bir'a ana cewa bir'u daga uku, kun ga fasahar larabcin ko? In ka ji bir'u daga 3 zuwa 9. Kowane yare a duniya sai dai ce shekara 3, i faɗi jimloli da zuwa 9. Su kwa larabci ne su ce bir'u kawai, kalma ɗaya za su faɗa sai ka gane cewar ana nufin daga shekara 3 zuwa 9. Kaga shekara 7 kenan, kamar zuwa tsakanin shekara 7. Sai i zauna wajen shekara 7 a kurkuku. Bayan haka, bayan da malamai suna yin zaman shekara 5, yanzu da izo aka yi wannan, shi wannan ice in ka je ka tuntuɓi mai gida ka gaya masa bayani na, sai Allah sai shi ɗan mantar da shi, bai tuna Ubangiji ta'ala ma, ballantane tuna da magana Annabi Yusuf ba, Annabi Yusuf ba wani. Kaga wasu malaman ba kamar wasu suka faɗa, wasu malaman ma ana samu har a tafsiri su rubuta cewa ai Annabi Yusuf ne ya mance bai tuna Allah ba, sai ya tuna da cewa aje a tuna shi a gurin wani mai gida. Amma mafi rajin kauli nan ba abu da ya kawo kenan cewar sai Allah ya mantar, sai shedan ya mantar da shi wannan mutumin da ya tsira ya tuna Ubangiji, ballanta ne ma ya tuna Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Wannan ta jawo ya zauna, ya ci gaba da zama a kurkuku tsawon shekara kamar 7, bayan da an ce ya shekara 5. Kaga ga 5 ga 7, 12 kenan. An gane ko? To, ci gaba.
وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
To, dawa muna ta faɗa wannan kissar gaba-gaba ce, ga wata gaba za a shiga. Yanzu maganar gaɓar zaman sa kurkuku Da shi da waɗancan matasa ta ƙare, amma shi tasa ba ta ƙare, ci gaba da zaman sa kurkuku bai ƙare ba. Allah bai kawo ƙarshen ba har yanzu. Tun daga shi Allah abin da ya ce ya zauna bayan haka sun rabu da wancan abokin zaman sa kurkuku wanda Allah sa zai tsira, sai Allah ya ce ya zauna wajen shekara 7 bayan haka. Saboda haka shi kenan bai ci gaba da abin ba, yanzu wata kuma gabaci. To da Allah ya ƙaddari ya so ya kawo sababin fitar Annabi Yusuf daga kurkuku, shi da Allah yake gaya mana, wa qala maliku inni ara sab'a baqaratin siman. Kawai nan sai shugaban ƙasa ya tara duk malamai na ƙasar da duk masu kaifin tunani da nazari a cikin al'umma na ƙasar, masu abin nan, sai tara su. Ya ce inni ara sab'a baqaratin siman, na yi mafarkin shanu guda bakwai masu mai ƙosassu, ya kulla sab'a, ya akuluhunna sab'un ijaf, kuma sai ga wasu shanu guda bakwai ramammu, su kuma suna cinye wannan ƙosassu. Kun gane? Na yi mafarkin shanu bakwai masu ƙoshi da mai da kitse, sai kuma ga wasu guda bakwai ramammu sun ƙanjare, amma kuma suna cin wannan ƙosassun. Wa sab'a sumbulatin khudur, sannan na yi mafarkin a zangarniya guda bakwai koraye shar, koraye shar, wa ukhra yabisat, da kuma wasu zangarniyar guda bakwai ita ma busassu su kuma. Ya ayyuhal mala'u, ya ku taron jama'an nan. In an ce almala'u, fulogan mutum, fulogan gwamnati, masu faɗa a ji, majalisar ƙorici ya tara, amma ta malamai. Ya ku manyan jama'an nan, aftuni fi ru'yaya, ku bani fatawa fassarar nan ta mafarki, in kuntum liru'ya ta'burun, in kuntum liru'ya ta'burun, ku kasance ku masu fassarar mafarki. An gane ko? To. Ƙalu, duk ga malamai kwa shiga nazari. An ji da abin da shugaban ƙasa ya faɗa ko? A kowa sai shiga nazari da binciken ilimi nan take, tunda sarki shugaban ƙasa yanzu yake son fatawa. Duk sai suka ittifaki suka ce qalu adghasu ahlam. Allah sai ya duk sai suka ittifaki suka ce ai wannan duk tarkacen mafarki ne na tsaye. Duk wannan tarkacen mafarki ne. Suka ce ahlam kuma dan ba ru'ya ba. Wanda yake nuna a larabci ru'ya shine mafarki wanda yake ba na shaiɗan ba, ba shaiɗan da hayaniyar zuciya ba. Al-ahlam shine mafarki wanda yake na shaiɗan, na hayaniyar zuciya. Yasa suka ce waɗannan da kake ji ba su ce adghasu ru'ya ba, da suka ce adghasu ahlam. Kun gane? Yaye-yaye ne da tarkace irin na mafarki kawai. Wa ma nahnu bi ta'wilil ahlami bi alim, kuma dangane da fassarar yaye-yaye na mafarki, irin wannan shirman na mafarki, ba masu sani haka ba ne. Mu san wani fassarar mafarki na yaye-yaye ba, wannan kawai hargowar shaiɗan ce, ka rabu da shi dan kai daɗe, ba abin da zai dame ka. An gane ko? To wannan magana da suka yi, jahilci ne a cikinta da jiji da kai. Domin sai suka ce tarkacen mafarki ne na yaye-yaye, kuma suka ce su ba su san shi ba. In dai har za su san a ru'uya mafarki na kirki, ai ya kamata balle na banza? Ko? Suka ce da ce da dai na mafarki ne na kirki za su iya sani, amma wannan tunda yaye ne na mafarki ba za su iya sani ba. To kaga wannan kawai girman kai ne da san dai kar a rasa abin da za a ce da shugaba. Shikenan sai Allah yake gaya mana, wa qala allazina ja minhuma. To tunda duk an yi taro, kowa gashi manyan masu da ake ganin su ne za su ba sarki mafita, ba su ba shi ba, sun ce ba su sani ba. To a gun wanda ya tsira a cikinsu su cikin waɗancan matasa guda biyu. Kun gane? Shi ɗaya dama an kashe shi. Ya shayar da giya shi ne, tunda yanzu ya ci gaba da Aikinsa na shugaba a na yawa ba shugaba abin shaye-shaye, to kaga shi ina nan ina kusa. Wa qala ladina jami'u masu wani tsira cikin matasan can guda biyu sai ice wadda kara ba'a da ummatin, sannan sai itina bayan tsawon lokaci sai itina da Annabi Yusuf. Sun taɓa zama da wani bawan Allah ko shekaru sama da 7 ko 7 a kurkuku da wani bawan Allah mai fassara mafarki, sannan itina shine Allah yake gaya mu wadda kara ba'da umma, al'umma ana ba ta umma ta al'umma ba, ba'da umma ta lokaci mai tsawo sai itina fa arsko ana unabbiukum, ni zan ba ku labari bi ta'wilihi da fassara mafarkin nan, fa arsiluni, ku aika ni kawai, aka da iya tura ni. Ya tuna sai ya tuna ya ce to kuma zan ba ku labari shi insha Allah, ka aike ni ranka, ku aike ni ranka da ya ce an ce fa arsiluni ne saboda ko dai dan dama ba a ce shugaba a kira shi da matsayinsa na shi kaɗai, ranku ya daɗe ku aika ni, ko kuma dan da shi ranka ya daɗe da sauran malaman da aka tara manya-manya ku tura ni kawai, ni zan je in binciko muku. An gane? Shikenan nan da nan ku aka ce a to shikenan shikenan, sai aka tura shi. Allah sai yake gaya mana, sai shi ya tafi sai ya ci Yusufu ayyuka Siddiq, sai ya je ya same shi a kurkuku, ya ce ya Yusuf, ya kai wannan mai yawan gaskiya, ya jinjina masa, aftina fi sab'i baqaratin siman, ka ba mu fatawa akan shanu bakwai masu ƙoshi ƙosassu masu mai, ya akulu hunna sab'un ijaf, kuma sai ga wasu shanu bakwai ramammu kuma suna cinye su. Mafarki ne da gida yayi cewa shanu bakwai ƙosassu kuma ga wasu ramammu bakwai su ma, amma ko ramammu ne abin mamaki, su ramammu da wasu iya cinye ƙosassu. A wasu bai sun mulatin khudur, sannan kuma ya yi mafarki na zanganiyar bakwai wanda suke kwarra shar, da kuma ukhar ya bisa, da kuma wasu guda bakwai busassu. La'alli arju ila nas, lalle in ka gaya mu hakika akwai yiwuwar in koma zuwa ga mutanen nan, ma'ana sai ce mutane, ko dan wancan bunƙasar da aka yi wa shugaba, ko kuma dan shi shugaban da sauran mutanen da aka tara, zan koma zuwa gare su, la'allahum ya'lamun, hakika sasan dai lalle gaskiyarka kuma sasan fasar ma'ana wannan mafarkin. Kun gane?
No.
To in kai ne me za ka yi daga na me za ka yi, me za ka wa wannan mutum? To da yake annabin Allah ne, ko kula shi ko zargin sa bai ba, ko bai ce yanzu kai yanzu duk yadda muka yi da kai ka zo sai yanzu ka tuna sai da ya labai ta kamo, sai da ta kamo gwamnati, ba ruwansa. To annabin Allah kenan. To wannan fa ba za mu kai annabin Allah ba. Yana cikin darasin da Alkur'ani yake koya mana, wa'azin da yake mana, ka kwaikwaya haƙuri da kau da kai. Ai gaba za ta nuna mana ko bai ce da shi ba. Kala sai Allah ya ci gaba ce ta zar, sai shi ga fasara masa kawai, bai zarge shi ba. Ana buƙatar mu riƙa haƙuri, ko da mutum ya yi abin da ya kamata ka zarge shi, kawai ka kawo da kai, manta da shi. Kala sai ya ce ta zar'u da sab'a sinina da abatu, ga fasara ma'anarsa ana nufin ku shuka tsawon shekara 7 a jere kuna shuka, fa ma hasattum, duk abin da aka yi na girbi, fa zaruhu, ku bar shi fi sumbuli a cikin zanganiyarsa, illa qalilan mimma ta'kulu, sai dan kaɗan daga abin da za ku ci. Ma'ana a ɗau shekara 7 ana noma, amma duk sanda za ka zo ka a cashe jika, a yi da yadda ake da a buɗe rumbu a ɗebo wanda za a ciyau, shikenan a bashi a zanganiya. Mun san kuma har yanzu ba duk da maganin ƙwarika da zama da suke, har yanzu su ma suna faɗa kan cewa babban hanyar maganin ƙwari shi ne barin amfani a cikin zanganiyarsa inda ya bushe, sai ɗan kaɗan da za ku ci shi ne za a ɗiba sai a casa, sai a je a yi amfani da shi. Sun yati min ba'da zalika sab'un shidad, To daga sannan kuma wasu bayan haka wasu shekaru 7 za su zo masu tsananin wahala, za a shiga yunwa. Ya kullama qaddamtu lahum, za su cinye wannan shekaru 7 da za su biyo baya duk abu da kuka tare da gare su, illa qalilan mimma tusinu, sai kaɗan daga cikin abu da kuka ajiye shine kaɗai ba zai kare ba, amma duk sai abincin naku ya kare. Summa ya'ti min ba'da zalika am, sannan bayan haka ko sannan bayan haka wata shekara za ta biyo baya, wa ghasun nasu, da za a shayar da mutane ruwa, wa fi ya'siru, a cikin sa za ku ta nannagar, ku ta tatsar mai a cikin amfanin gona da ake samu, dabino da ake samu, inabi da ake samu, inabi da ake samu, abin sha, shaye-shaye duk za ku tatsa a ciki, a irin su riɗi ko irin su gyaɗa da ake samu mai duk za ku same su a lokacin ku tatsa. Ya asiru shi ne tatsar mai ko tatsar wani abu da za a sha daga cikin wani abu amfanin gona. To za a samu kuma wata shekarar da za ta biyo baya bayan wancan bakon masu tsanani da ita kuma za a yawan ruwa sosai, ba makon ruwa sosai. Sannan a cikin wafi ya asiru, a cikin sa ne za ku ta tatsar, za a samu dai arziki na abinci, za a samu arziki na abu da ya shafi mai da abubuwan sha da ake amfana daga amfani da ake tatsa daga amfanin gona. An gane? To shikenan, ɗaki sai ya fita. An gaya masa fasara ko? Sai tafi ya je ya gaya sarki, kaji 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 kaji, dai tare ma da fada tana nan, kaji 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 zan kai da. Sai sarki ya mamaki, duk ko akai mamaki. Shi ne Allah ke ga mana qala maliku, an karanta?
وقال الملك ائتوني به. فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلنا حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين. ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي. فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
To, kamar yadda aka ji, ɗan aike ya koma, ya je ya ba sarki da sauran jami'an gwamnati da sauran dai duk taron da aka yi bayani. Malamai suka ce ya ji daɗi, sarki ya yi mamaki. Ga abin da zai nuna mana alama ya yi mamaki. Faƙala sai ya ce, Allah ki gama, sai sarki, wa ƙala maliku, sai sarki ke shugaban ƙasa sai ya ce liman inda ga duk wanda yake go, sai aka ba da irin umarnin na isa, ituni bihi, ku je ku zo min da shi. Bai ce ma ka je ka zo min da shi, duk kamar duk ku tayi ku je ku a zo min da shi, a kawo shi. Ai a zo da Yusufa. A falamma ja'ahu rasul, lokacin da ɗan aiken da aka tura ya je ito da Annabi Yusuf ya je, to Allah sai ki ga mar qalar ji ila rabbika. Da ya zo ya ce sarki ya ce, ana ga mata ba da sarki ya ce ka zo, in kai ne za a yi? Shugaban ƙasa ya ce ka fito, A guda aika ina ba da ana ba da sanarwa ma su kansu jami'an gidan za su san yadda za a shirya maka fita. Shugaban ƙasa ne da bakinsa ibada umarnin a fitar da kai. To har dai jami'i tun da lokacin ba da sanarwa ce ta hanyoyin yaɗa labarai irin na yanzu, sai da ije sanar da shi. To in kai ne sai sauri maza ka wani ba abin ya kamance shi ko qalar ji ila rabbika. Shi Annabi Yusuf Allah yake gani ce a'a, koma zuwa ga mai gida, fas'alhu ko ka tambaye shi ma balin niswatin lati qata'an aydiyahun, me labarin matan nan da suka yayyanke hannunsu garin shan apple a kaina, ya aka yi ya aka tukuyi aka kwashe da su. Inna rabbi bi kaidihin alim, lalle Ubangiji na shine masani da mai makircin su. Amma sai an tambaye sarki me ya aka yi da su, sai an ji bayanin gwamnati. Eh, a ƙala to sai aka nan da nan dan aike gida ya gaya masa, nan da nan duk sai aka taro mata. Kun san gwamnati wani ma Allah Allah shi kiran yake so. Yanzu a ce nan, yanzu a ce ana kira a fila nan a aiko wani ba zai kwana bai sai Abuja. To nan da nan sai suka taru, duk kowa aka kira su. Dama kuma matan na manya ne, da ministoci ne da daraktoci da suwaye suwaye. Sai Allah yake gaya mai, sai sarki ya tambaye su ma qadu kullu idrawatun da Yusuf an nafsi. Wannan ma wata kubutarwa ce. Me labarin ku lokacin da kuka nemi Annabi Yusuf akan kansa? Kaga yau sarki ma ya tabbatar, shugaban kasa ya tabbatar me ne su suka neme shi. Ya labarin ku ya kwashe ne akan da lokacin da kuka nemi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam? A to dukkaninsu kullu sai suka ce hasha lillahi ma alimna alaihi min su. Tsarki ya tabbata ga Allah, ba mu taɓa sanin wani mummunan abu da gane da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, la qalilun wala kathir. Ko hikin nan kisa ma da kira ce ta zo a siyaki nafi tufidul umum, komai kankantar wata matsala ta rashin mutunci ba mu taɓa sanin ta a wajen Annabi Yusuf ba. Dukkan da matan da suka yanke hannunsu saboda kallonsa. To fa duk kuma yadda ba in dai kana kan gaskiya kai, kun ga yadda Allah yake bi da abu da hikimominsa ya tsarkake kai ɗaukaka ka. Ba za mu kai annabin Allah ba, amma babban abin darasin kai ma kai gaskiya a lamarinka, wallahi haka Allah zai kwatanta, haka Allah zai ƙoƙarin tsayar da kai a duk lamuranka. Duk ina ka sa ka gaba sai ka kai gaci, in dai kana da gaskiya, in dai kana kan gaskiya tsakaninka da Allah, wallahi sai ka kai gaci. Duba ga shugaban ƙasa da kansa ya ce ku ka neme shi, to ku mun bayani ya akai. Su kuma dukkanin suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, wallahi mu taɓa san wani mummunan al'amari akan Annabi Yusuf ba. To kun san wani kudurar Allah a lokacin ita wacce ummul kaba'is za a kira ta ba ta ce uffan ba, sai yanzu Allah yake ga mana zata ce da ita aka zo gun dama, ai ta ce ma ƙirjin biki. To amma ba ta ce uffan ba, ita ma sai yanzu Allah zai ga mana abin da ta ce, da ta ji matan duk sun faɗi haka. Sai Allah yake ga mana qalat wa qalat imra'at ko qalat imra'atul aziz, sai matar al-aziz. To shi yasa an ce matar al-aziz, kaga kenan ba shine shugaban ƙasa ba. Yasa babban ne dai jami'in gwamnati da wasu na cewa minista ne, ni kuma na cewa ko chief of staff ne. Shi ne sai ta ce wacce mata fa wacce yake a ɗakinta, yanzu sai Allah yake ga mata ce al'ana hasa sadaq, yawwa yanzu gaskiya ta bayyana, an rawatu an nafsi, ni ne da kaina na neme shi a kansa, yanzu gaskiya ta fito, tabbas ni na neme shi akan kaina, ba ruwansa. Kun gani sarki ala maganarsa ya nuna an kuɓutar da shi, su sun zo sun kuɓutar da shi, ita ba ummul kaba'isa za a kira ta, yau gashi ta zo ta faɗa. Eh, a cikin jama'a gidan gwamnati, yan jaridu duk suna yaɗawa, kila ma live ake yi. Eh, Da ba mai ji, yanzu kawai live ake, duk duniya tana ji. Ana rawatu an wa innahu la min as-sadiqin. Lalle shi Annabi Yusuf nan wallahi yana ci masu gaskiya. Ya neme shi. Sai Allah yake ga mana zalika, wannan kirari da ta yi da cewa lalle ita ta neme shi a kansa, kuma lalle shi na ci masu gaskiya, wannan kirari da ta yi ya alama dan ya sani shiwa eh?
Sarki.
Annabi Yusuf? Mijinta. Yawwa. Wasu suna cewa mijinta, wasu kuma suna cewa Annabi Yusuf ne. Dan Annabi Yusuf ya san anni lam aqum bil ghaibi, a ɓoye da baya nan ma ban hayance shi ba. Yanzu na fito fili don isa ne, ko da yake kurkuku ban faɗi wata magana mummuna a kansa cewa ya taɓa abu wani abu ba. Wasu kuma malaman shine filin jayi, dan mai gida isa ne lam aqul bil ghaibi, ban taɓa ha'intarsa baya nan ba, ba halayya ta bace dama can. To malamai sun ce wannan yafi a ce tana nufi mai gida isan cewa ni fa ban taɓa ha'intarsa ba. Wa anna Allaha, to ga babban gaɓar darasi fa, kamar za a yi conclusion ɗin wannan gaɓar ne, a nuna mana abin da ake so a koya, na koya na kiyaya, kuma a nuna mana abin da ake so a kiyaya. Wa anna Allaha, lalle Allah la yahdi kaidal kha'inin, baya shiryar da makircin maha'inci, baya Allah ba taɓa datar da shi. Duk wanda yake maha'inci ne, to duk yadda yi Allah ba zai taɓa nuna masa daidai ba. Wannan shi ne gabar abin da za mu kalla ci ashe duk inda maha'inci yake, to duk yadda aka je aka dawo, duk isarsa, duk ƙarfinsa, duk mulkinsa, duk waye nasa, wata ran sai ya taɓe, ba zai taɓa san nasara ba. Wannan shi ne babban gaba a kalla. Fa anna Allah la yahdi kaidal kha'in, duk wani maha'inci Allah ba ya shirya da lamarinsa, isa masa muwafaqa idaci, sai ya bakanta, sai ya dinga takwaba kenan, ba zai daidai ba in dai da ha'inci a zuciyarka, ko a aikinka ko a zuciyarka. Ha'incin zuciya shine mummunan aƙida. Ha'incin gabbai, ido ya riƙa kallon abin da bai halatta ba, hannu ya riƙa taɓa abin da bai halatta ba, kafa ta je gun da bai halatta ta je ba, baki ici abin da bai halatta ici ba, hanci ishiƙi abin da bai halatta ishiƙa ba. To duk mai yin haka Allah ba zai taɓa nuna masa daidai ba. An gane? Domin kamar yadda na ce, su wasu malaman suna cewa shi ai ta yi haka ne don Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. To su kuma wasu malaman, kamar yadda na ce, mafi rinjaye sun ce kawai da mijinta take. Can dai bayanin baya da ta yi da Annabi Yusuf take cewa ita ta neme shi, wannan da shi take, shi ina cin masu gaskiya. Amma wannan furuci na ikirari da ta yi da mijinta take. To tun da yake wannan abin yana da alaƙa da tsarkake kai, abin da ta yi, kaga ai tsarkake kai ne abin da ta yi na cewar don i gane cewa ni fa ba maha'inciya ba ce, don mai gida i gane ni ba maha'inciya ba ce, ai ta tsarkake kanta ko? To sai Allah yake ga mana ayar gaba, wa ma ubarru'u nafsi, sai ta ce amma fa ba tsarkake kaina nake kuɓutar da kaina ba, ba ina nufin tsarkake kaina ba. Inna nafsa, da lalle ita zuciya, la ammaratun bisu, mai yau umarnin dan adam ce da mummunan al'amari. Zuciya sai Allah, illa ma rahima rabbi, sai da zuciyar da Allah ya ji kai, Allah ka ji kawo. Zuciyar kowa in ba wacce Allah ya ji kai ba, to mai umarta su ce da mummunan aiki. Allah ya faɗi zuciya irin wannan rayu rai irin wannan gu uku alƙur'ani, gu biyu da siffar zargi, gu ɗaya da siffar yabo. Akwai ya ayyatu nafsul mutma'inna, ya ce wannan rai mai nutsuwa. Akwai wala uqsim bin nafsil lawwama, zuciya rai mai yawan abun zargi. Akwai wannan innan nafsa la'ammaratun bisu, rai mai yawan umarni da mummunan aiki.
Kaga kun ga gu biyu mummunan al'amari ne na rai, gu ɗaya ne kawai ta fito a mutuniyar kirki. To malamai sun ce gun farko ni'ima, a ni'ima illa mai nutsuwa. Duk lokacin da zuciyarka ko rayanka ta fusge ka kai aikin alkhairi, to a matsayinka na mai imani, to a lokacin mutuma'inna ka samu baiwa ce ta zuciya ta ingiza ka kai aikin alkhairi. Duk lokacin da kaga kayi ba daidai ba, ka saba wa Allah, ko saga'ira ko ƙaramin sako ne ko babba ne, to wannan al'amara rai mai umarnin mai ingiza ɗan adam ya mummuna aiki ce ta saka. To ita kuma lawama mai zargi aiki biyu take, aiki biyu take yi. Wani lokaci sai ta zo ta ce maka, me yasa baka yi aikin alkhairi, me yasa har aka makara aka yi tafsir aka tashi baka je ba, ta zarge ka. To kai sa'ar ta. Wani lokaci ɗaya aikin da take ta ga dama sai ta ce, me yasa ka zo gun tafsiri bayan yau ana kara tsakanin Manchester da waye? Allah kuwa. Sai ta gaya maka haka, ta ce me yasa ka zo, ta zarge ka kayi abin arziki. Sai ta zarge ka, me yasa ka ba da abu kaza da yawa, taimako da yawa ga tallan kwamitin marayu. To haka ita allawama haka take, aiki biyu take. In kai muwafaka Allah ya taimake ka, to sai ta sa ka ta zarge ka akan baka daidai ba. In aka samu akasi sai ta zarge ka akan kai daidai. Ita ko wannan dama da ta nan da take gaban mu yanzu, ita kawai aikinta ta ingiza ka kai mummuna aiki. Waccan kuwa, to waccan ne ake samunta, ana samunta da imani da Allah subhanahu wataala, da ingantacciyar aqida, da yin aiki irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam gwargwadon bayanin da magabata suka yi. To insha Allah tabaraka wataala za ka samu kusan akasar lokacinka ranka za ta zama mai nutsuwa. Me yasa ka kai kaza mai kyau, kar kai kaza mara kyau. Allah ya sa mu dace. To sai Allah yake ga mu ita baiwar Allah nan ta ce wa ma ubari'u nafsi, ni ban kuɓutar da kaina ba, inna nafsa lallai rai la'ammaratun da yawan umarni ne bisu'i da mummunan aiki ta sa shi alfasha, illa ma rahima rabbi, sai dai zuciyar koran da Allah Ubangiji na ya ji kai. Allah ka ji kan rayuwar mu. Sai wace Ubangiji ya kare. Kaga duk abin da aka je aka dawo, al'amari hannun Allah yake. Inna rabbi, lalle Ubangiji na, ghafurun, yawan gafara ne ga duk wanda isa ko ƙarami ko babba, ko ya tsaurin rai ya tsaurin ido ya keta haddin Allah ya saba wa Allah, to Ubangiji mai gafara ne inda ya tuba ya mai da lamari ga Allah. Rahimun mai jin ƙai ne Allah subhanahu wataala, yana karɓar tuba wanda tuba mai jin ƙai. Sai ka je kai sako, kai sako, kai sako, kai kanka ka ga kamar Allah ba zai gafarta maka ba in baka san Allah ba. Kana zuwa kana tuba, Allah sai ya karɓe ka.
Wannan ya nuna cewa su musulmai ne kafin Yusuf ya je ƙasar.
Eh?
Wannan kalaman da take yana nuna cewa ashe su dama musulmai ne kafin Annabi Yusuf ya je ƙasar tasu.
Eh, ana alamar haka. Kaga ma akwai can baya ce Yusuf a ardi an haza wastaghfiri li zambiki, ki nemi gafar ubangijinki, innaki kunti min al-khati'in, kin yi zamo cikin za su zunubi. Kaga me ka neman gafara ba imani? Eh? To, karanta ko karanta?
An karanta na ƙarshe.
Yawwa. Qala Qala al-maliku.
Wa qala al-maliku.
To yawwa, wannan shi yasa suke cewa ashe kun san akwai malaman su da suke cewa wancan zalika mu dan kowa ba ka zalika li alama an gidan aku. Wasu malaman suna cewa maganar Annabi Yusuf ce, ya ce dan abin da yasa na yi haka, na ce ka koma a tambayi, a tara matan a tambaye su menene lamarin sunan da suka waɗanda suka yanke halin nan nasu. Har suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, ba mu san wani mummunan al'amari tare da shi ba. Ita ma matar ta zo ta faɗi cewa eh gaskiya ita ta neme shi a kansa, kuma gaskiya ita shi ne mai gaskiya. Sai Allah yake ga mana, sai wasu malamai suka ce zalika li alama, na yi haka ne li alama dan mai gida na isa ne an lam akun bil gaibi, da baya nan ban halince shi ba. Na fata mun gane.
Na'am.
Sai suka ce magana Annabi Yusuf ce. Wasu suna cewa magana Annabi Yusuf ce, wasu kuma suna cewa magana ta ce ita. To amma na ce a baya, na ce mana mafi rinjayen maganar malamai cewa magana ta ce. To abin da zai nuna mana eh hakan ne, yanzu ayar gaba, wa qala al-maliku tuni bihi. Ko? Sai mai gida sarki ya ce, shugaban kasa ya ce a je a zo min da shi. Kaga ashe kenan lokacin baya barakallah. An gane? Sai ce ku zo min, ku je ku zo min da shi, astakhlisu li nafsi, in keɓe shi kawai da ke zamo dan kaina, keɓe shi ne kaɗai mai ba shugaban ƙasa shawara ta musamman. Kun ba shi chief of staff, tunda guri ne na sirri.
Amintacce.
Eh, amintaccen guri ne. Ko kujera ce mai maiko.
Shi kuma amintacce.
Shi ko ga ya amintacce. A sai ya ce ku keɓe shi ga kaina. Falan ma kallama, lokacin da aka zo da shi, suka tattauna da shi da suka ɗan gana da shi da shugaban ƙasa. Suna ganawa, bari ku ji abin da Allah ya gaya mana. Sarki ya ce, ƙala ya ce innaka lalle kai ko?
Al-yawm.
Innaka ladaina makin.
Innaka al-yawm.
Qala innaka al-yawma ladaina makin amin. Lalle kai yau ɗin nan, daga yau ɗin nan a gurin mu kana da daraja, aminu ko amintacce ne. Sai da ita tauna da shi, saboda me? Ya ji magana da can duk labarinsa ike ji, ka san an ce labari bai kamar gani ba. To labarinsa ike ji, sai zo kuma iji baki da baki suka tattauna, iji magana rau, ga kyau, ga ya magana, ga gaskiyar magana. Annabi ne wa bayan kwanar hawa baya magana da son zuciya, bai taba jin magana irin wannan ba. Domin annabi ne baya magana akan son zuciya, duk magana da zai da wahayi yake yi. Bai taɓa jin magana irin wannan ba. Saboda haka ya ɗibauce ya ce kai lalle fa kai daga yau ɗin nan kana da matsayi a gun maki mai matsayi ne, aminu amintacce. Shi sa na ce an ba shi chief of staff, amintacce. To da ya ji haka, an ce sarki masa bayanin matsalolin, shugaban kasa ya masa bayanin matsalolin da ake ba tsaro ba, ga tattalin arziki ya karye, ga kaza ga kaza, ga ya rasa mawa zai taimake shi akan wani harkar, kowa ya sa sai ya ci kuɗi ya tafi kaza kaza kaza. Eh. Sai Allah yake ga misali mai sai qala ja'alni ala khaza'in al-ard, don haka ne ka sa ni akan taskokin ƙasa. Taskokin ƙasa me kenan? Tattalin arzikin ƙasa. A sa ministan man fetur, ministan gona, ministan ma'adanai, duk wani abu ministan da zai abin da zai dan da ya kawo hadda irin su abinci. Shi sa nace ministan gona da a ƙarƙashin taskar ƙasa ne, tattalin arziki ne. Saboda haka ice ka sa ministan tattalin arziki, kula da tattalin arziki na mai ne, na ma'adanai ne, na gona ne, na duk wani abu da zai kawo na kasuwanci. Don matsalar da kai ake fama da ita, babban matsalar da take sa mutane su zauna a cikin ruɗu da rashin tsaro da rashin tsuwa da rashin fahimtar gwamnati, akwai ba su da tattalin arziki. In ba su da tattalin arziki, komai na iya faruwa. Mutum ya zauna saboda Allah yana ji yana kallo, ya wuni bai ci ba, yana ganin wani ya rasa yadda zai da duniya, ba dole shi ma ya ce in ma komai ta fanjama fanjam ba, komai ta fanjama fanjam. Ai shi sa an zo ana bayanin zakka, za ka ji suna daga cin falalarta akwai tana kawo tsaro, tana kawo tsaro. Duk lokacin da yake marashi ka ɗau zakka ka bashi, shi kenan sai Allah ya sa masa nutsuwa, sai maka sawa ita addu'a kai albarka. Bai da nake faɗa, wallahi ba a mota ka zo ka so mai dinɗanɗan rufi ba, wallahi za ka tafa iska sai ce da kai a da lafiya. To ka sallame shi, ba zai maka ganin kyashi ba. Barayu ne can ka taimaka musu, marasa abinci can ka taimaka musu, wancan ka bashi zakka, wancan ka bashi zakka, wallahi duk sai su maka addu'a Allah ya kiyaye har biyu biyu, Allah kiyaye. Na gaske fa, ba irin na yan siyasa ba, na yan gaskiya gariya ba. Ka za ko wani alkiyaye na cewa Allah ka ida da kai lafiya.
To sai ce wannan matsalolin duk za a yi maganin su insha Allah, ka ba da kawai ministan tattalin arziki. Sannan Annabi Yusufa ya ce inni lalle ni da kuke gani na ɗin nan hafizun mai amana ne, zan tsara aikin, zan tsara aikin. Dan da ita ce matsala. Duk abin nan ɗin mutum, amanan mutum aka kai shi ma'aikatan man fetur ɗin nan sai dai Allah ya kiyaye. Kamar ya ce ni ba ni da matsala, alimu kuma na san aikin, ƙwararre ne ni na san aikin. To wannan malamai suna cewa akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka nemi shugabanci. In ka nemi shugabanci kai da kai kai rufe ido kafa fitukan neman sa, sai a baka da shi. Zo mutane su ta tsagin ka, su ta duk ƙoƙarin da za ka yi, ballan ta yawa ba za ka yi ƙoƙarin ba, sai Allah ya baka da kanka. Amma kana kwanci Allah subhanahu wataala in zaɓo ka ya baka, to sai Allah ya taimaka maka yi riko da hannunka. To a nan da Annabi Yusuf ya za a yi shi kamar ya nemi shugabanci ko?
Na'am.
Ya ce a sa shi a ministan ma inda yake da tsoka. Ko wallahi saboda nan ne rayuwa al'umma. Sannan ya faɗa faɗa ya ce yana da amana. Sannan ya ce na ƙware, na san aiki, ina da ilimin aikin. To sun ce ya halatta, malamai sun ce ya halatta idan ka samu kanka ba yadda za ka yi sai kai bayanin kanka, ba laifi ba ne kai bayanin kanka. Allah ma ai ce fala tuzakku anfusakum, kada ku riƙa tsarkake kanku kuna cewa ku masu gaskiya ne, masu kaza ne. Ko a'lam biman taqa, Allah shi ya san wa yafi tsoron Allah. Ku bari kawai mutane su ga tsoron Allah ka faɗa da kanka da kansu, amma kar kai ka faɗa. Kamar ana annabi su ya faɗa, shine malamai suka ce in dai har mutane ba za su fahimce ka ba sai kai bayanin kanka, babu laifi, babu laifi. Sai ka ce ni ina da kaza, ina da tsoron Allah, ina da kaza da kaza da kaza. In an je gaba akwai maslaha ko buƙatar da dole sai kai bayanin kanka don su fahimce ka, to sun ce babu laifi. Na kawo mana wani bayani da wani malami ya yi ana don mu gane cewa ya halatta in ka samu kanka ka faɗi kai mutumin kirki ne. In ka samu kanka cikin maslaha dole sai ka faɗa, ba za a gane ba in baka faɗa ba. To babu laifi ka ce ni ina da kaza, ina da kaza, na yi digiri na a kaza, kuma duk inda nake aiki a je a bincika ina da amana ta. In dai sai da larura. Ko ga yanzu Annabi Yusuf a nan an gaya masa matsalolin ƙasa ne, ya kuma gaskiya in haka ne bukara kawai yi masa bayani a bashi wannan aiki. Kaga me ce larura ce, maslaha ce ta sa ya ce a yi bayanin kansa. Ma ba da haka ba annabi ya fi kowa rashin tsarkake kai. Ya ce wani malami ne ice Ibn Taymiyya ne yake cewa isma' kalamu muhaqqiqin fi qawlihi la yunsini anhu wa la tabaddalu. Ka saurari bayanin wani yake tabbatar da maganarsa gaskiya ne, mai aqida ne shi, ba na kaucewa, ba na canzawa. Kaga da ya kama tsarkake kansa. Sai ya ce wannan babu laifi ba ne tsarkake kai idan ya halatta inda larura ko da wata maslaha, kamar yadda Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ce ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim, wannan aya da muka karanta. Sannan sai kawo wani hadisi da wani asar da Ibn Kasir ya fitar da shi, Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Da maslaha ta kama, bari ku ji abin da ya ce: wallahi allazi la ilaha ghairuhu ma unzilat suratun min kitabillahi illa wa ana a'lamu aina nazalat. Yace na rantse da wanda babu abun bauta da cancanta sai shi, ba wata sura alqur'ani da ta sauka face na san a inda ta sauka. Duk suran alqur'ani na san gurin da ta sauka. Yace wala unzilat ayatun min kitabillahi illa wa ana a'lam fima nazalat. Ba wata aya kaf cikin 6,000 ɗin nan da mai tan da 14 musamman a ruwayar Warshu, ba wata aya da ta sauka face na san akan wanda ta sauka. Duk aya na san kan waye sababin saukarta. Sai ya ce walau a'lamu ahadan a'lamu minni, da na san a faɗin duniya akwai wani ifi na sanin haka. Tablugul ibul i in dai an haura kuma za a iya kaiwa a gurin.
Fara kiftu ilaihi, da na tafi na je gurinsa. Inda a faɗin duniyar nan kawai akwai wani fi ni sanin haka, to zan tashi in dai abun hawa zai kai gun sai na je wajensa. Wannan menene? Menene? Tsarkaka kai ne. Amma maslaha ce ta ja ya faɗa haka. Saboda haka babu laifi kai tsarkaka kanka in akwai maslaha da larura. Akwai raguwa ko?
وكذلك مكنا.
Wa kazalika makkanna li Yusuf fil ard. Allah ya ce haka ne muka tabbatar da muka ba Annabi Yusuf dama fil ardi al abayan duniya, ya tabawwa'u minha haythu yasha, ya riƙa zama a cikin duniya inda ta ga dama. Ko ga haka fa Allah zai maka kai ma a matsayinka na wanda ba annabi ba, in kai imani ka ba Allah ka ba annabi. Ƙarshe sai ka komai ya Allah ya yarda maka. Duk mutumin da ya zamo ya fito daga kurkuku yau ya zamo shine shugaban, shine ministan ifi ko ne ɗaukaka. Kuma Allah ya ce muka ba shi dama yalwata a duniya inda yake so. Nusibu bi rahmatina man nasha. Allah ya ce to muna sama, muna ba kowa rahaman mu wanda muka ga dama. Wala nudi'u ajral muhsinin. Allah ya ce kun gani? Allah ya ce ba ma tozarta ladan wanda yake kyakkyawan aiki, ba shi kadai ba, duk wani aiki irin wanda muke so Allah ya ce ba za mu lalata shi ba, ba za mu tozarta shi ba, kunyata shi ba. Wal ajrul akhirati, to amma ku duk ladan lahira bayan wannan duk sakamako da muka yi wa Annabi Yusufa alaihi salatu wassalam, ko duk sakamako da aka yi wanda in imani matsayin irin mu ma muka yi imani matsayin gwargwadon namu, Allah ya ce ba za a ba mu a duniya. Sannan ya ce wal ajrul akhirati, lalle ranar ladan lahira khairun, shi ya fi lillazina amanu, ga masu imani wa kanu yattaqun, suka zama masu takawa. Na aka fara ko?
Na'am.
Wannan shi ne ƙarshen wannan gaba. Allah ya samu dace. Abinda muka yi daidai, Allah subhanahu wataala ka karɓa mana, wanda muka yi kuskure Allah da rahmaka ka yafe mana. Ƙarshe kamar yadda na ce, kun ga Allah ya ce hakan nan muke sakawa mu kyakkyawan aiki. Duk wani izamo mu ihsani, kana kyautatawa a Allah, ma'ana kana yin imani da Allah, kana bin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kana kyautatawa halittar Allah, musamman farko iyalanka gwargwadon hali, to haka Allah zai baka, kai ma ba zai lalata abin da kai. Sannan kuma zai baka a nan duniya, ya ce ladan lahira kuma ya fi na duniya. Allah ya sa mu dace. To ga bayanin kwamitin marayu, wani bawan Allah ya ba da naira 1,000 gurin tafsir na maza jiya, an sami naira nawa ne na? 6,300 da jiya da shekaran jiya an sami naira 6,310. Gurin yawa na sai ka ce tafsir mata ko? An sami naira, gurin tafsir mata an sami naira 500, 5,700. Wani bawan Allah ya ba da naira 500, Allah saka da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 500, Allah saka da alkhairi. Alhaji Sule Dogo ya ba da naira 5,000, Allah saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah, wani an soke shi ne? Ya ba da yadi tara na mata. Alhaji Salisu Abdu Yayande ya turo da naira 50,000, yana fatan Allah, yana fatan a yi wa iyayensa addu'a, kuma Allah saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 1,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Yau an sami naira nawa kenan? Ka san ban san kuɗi ba. 70,000 da naira 10. Yau an sami naira 70,000 da naira 10, Allah ya saka da alkhairi. Jimla akwatunmu muna da naira 460,054,890. Allah ya saka kowa da alkhairi. Allah ya saka kowa da alkhairi. Yan uwa, a nasihar mu ta yau dangane da ba da tallafin marayu da tallafin mabukatan nan, bari in karanta mana wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, ya bani Adama, innaka an tubzila al-fadla khairul lak Wa antum suka hu sharru laka wa la tulamu ala al-kafaf wal wabda bi man ta'ul. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kai dan adam musulmi, ya kai dan adam musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam kira ka, ya kai dan adam musulmi, ka ba da ragowar abin da ka samu kai bukatarka, shi ya fiye maka alkhairi. Ka samu abin da Allah ya baka, ka ci da naka da na iyalanka da na bukatunka na dole. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to ragowar ka bayar shi ya fiye maka alkhairi. Sai ya ce amma in ka ci gaba da riƙewa sharri ne a gare ka, ka riƙe sharri, ka riƙe bala'i. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wala tulamu alal kafa, ba za a jirge ka akan ka ɗibi abin da zai ishe ka kai da iyalanka ba. In ɗinki ne kawai iyalanka kana da iko kala 100 ma babu laifi, amma ce ragowar ka riƙe marayu har yanzu ba su samu ba, to manzala sallallahu alaihi wasallam ce sharri ne a gare ka. Amma ba za a zarge ka ba in ka ɗebi iya abin da zai ishe ka. Duk abin da Allah ya baka ka ce sai ka ƙoshi, wallahi ba laifi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wabda bi man ta'ul, amma ka fara da wannan ya zama dole a kanka in za ka ba da taimako. Farko ka fara wadatar da iyalinka farko, sannan ka fara kulawa da maƙotanka. To muna kiran wannan marayu tamkar a maƙota, saboda duk marayun ƙaramar hukumar na ana ƙoƙari a raba musu abin da Allah ya bayar a gwargwadon hali. Sai dai kuma kowa komai ka san fa rabo ne, sai Allah ya kaddara kana da rabo. Allah ya sa mu dace. Abin da muka yi daidai Allah ka yarda da shi, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.